Komai ta fanjama fanjam, a ƙarshe dai ƙasar Amurka ta yi kunnen uwar shegu ta kai wa Iran hari.
I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. And we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel. I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've done. And most importantly, I want to congratulate the great American patriots who flew those magnificent machines tonight and all of the United States military on an operation.
Shugaban ƙasar Amurka kenan Donald Trump ke cewa, ina taya Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu murna. Mun yi aiki kafaɗa-kafaɗa tare mun kawar da wannan babban barazana ga ƙasar Isra'ila. Ina taya murna tare da jinjina wa sojojin ƙasar Isra'ila. Sannan kuma ina jinjina wa jama'ar ƙasar Amerika masu kishin ƙasa wanda muka yi amfani da manyan makamai muka cimma wannan babban buri namu wanda aka ɗau gwamman shekaru ba a cimma buri irinsa ba. Sa'annan kuma ina jan kunnen ƙasar Iran da kada ta kuskura ta yi gangancin mayar da martani kan wannan hari da muka kai mata. In ba haka ba, ta sani akwai sauran wuraren cibiyoyin nukiliyanta da za mu iya sake hara.
Lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision, speed, and skill.
Ina da ina ne Amurkan ta hara a wannan hari da ta kai wa ƙasar Iran? Amurkan dai ta kai hari cibiyoyin nukiliya ne na Iran guda uku da ke Fordo, Natanz da kuma Isfahan. Cibiyar Fordo babban cibiya ce inda ƙasar Iran ɗin take haɗa makamin nukiliyanta wanda yake a ƙarƙashin ƙasa. Natanz ita ma babban cibiya ce wadda a nan ne ƙasar Iran ɗin take amfani da uranium wanda shi ne makamashi da ake haɗa makamin nukiliyan da shi. Haka Isfahan shi ma wani babban cibiya ne wadda a nan ne ƙasar Iran ɗin takan tattara dukkanin makamashi na haɗa bama-bamai, sannan take haɗa su a wajen. Da wasu irin makamai ƙasar Amurka ta yi amfani wajen kai hari waɗannan cibiyoyin nukiliya guda uku na ƙasar Iran? Ƙasar Amurkan dai ta yi amfani da wani hatsabibin bam ne mai suna GBU 57 Bunker Buster Bombs, wanda aka harba shi daga hatsabibin jirgin yaƙin nan na zamani da ake kira B-2 Stealth Bomber. Shi wannan ƙatoton bam da Amurka ta harba mai suna GBU 57 Bunker Buster, kowane ɗaya yana da nauyin kilogiram 13,600. Sa'annan aikinsa idan an harba shi guri, sai ya tona ƙasa, sai ya shiga cikin ƙarƙashin inda aka harba shi kafin ya tarwatse. Da irin wannan mummunan bam ƙasar Amurkan ta hari a cibiyar makamashi na Fordo. Su kuwa sauran cibiyoyi guda biyun na Natanz da Isfahan, ƙasar Amurka ta hare su ne da Tomahawk missiles. Waɗannan hare-hare na Amurka wani irin ɓarna suka yi, sannan wani irin fargaba ake da shi? Hukumar makamashi ta ƙasar ta Iran dai ta ce babu fargaban cewa radiation zai karaɗe cikin ƙasar. Sa'annan kuma hukumomin ƙasar ta Iran sun sanar da cewa tuni suna labarin cewa ƙasar Amurka tana shirin kai musu wannan hari. Tuni sun kwashe duk wani muhimman kayayyaki da ke wannan wuri. Sannan duk ma'aikatan da ke aiki a waɗannan cibiyoyi gaba ɗayansu an ɗage su daga wajen tun kafin Amurka ta kai wannan hari. Sai sama babu ko mutum ɗaya da wannan hari ya kashe. Sannan ga wani hoto da ke yawo a shafukan sada zumunta inda ya nuna ga su nan manyan motoci na layi a bakin wasu daga cikin cibiyoyin da Amurka ta hara tun kafin ta kai wannan hari, inda aka tabbatar da cewa manyan motoci ne wanda sun fi 20 wanda suka kwashe duk muhimman kayayyakin da ƙasar Iran ɗin take fargaban dama Amurka za ta kai mata hari. Waɗannan cibiyoyi aka mai da su waje tsaro mafi aminci. Idan muka koma wajen Donald Trump kuwa, tuni ya fuskanci manya-manyan soke-soke da kuma Allah wadai kan gaban kansa da yi da kai wannan hari. Idan ba mu manta ba dai, Donald Trump ɗin da bakinsa ya ce sai da sati 2 zai yanke shawarin cewa zai shiga wannan yaƙi wa Isra'ila ko kuma ba zai shiga ba. Amma sai gashi cikin dare ya shammaci al'ummar duniya ya kai wa ƙasar Iran ɗin ta hari. Ko da yake dama duk mun riga mun sani su waɗannan mutanen ba a amana da su. Sai sa ita ma ƙasar Isra'ilan ba ta saki jiki ba, ta ci gaba da ɗaukan duk matakai. A yanzu haka maganar da ake ma zanga-zanga ne ya ɓarke a wasu sassan Amurka, inda aka fara zanga-zanga wa Trump, ana kiransa da Trump must go, saboda kai tsaye da ya yi ya kai hari ƙasar Iran ba tare da bin dokokin tsarin mulkin ƙasar Amerika ba, ba tare da sahalewar majalisar dokokin ƙasar ba.
Diego. America's pissed off, people.
Waterfront Park at the County Building in San Diego, California. We are here to protest Donald Trump, his administration. Trump must go.
A ɓangaren na Iran dai, a safiyar yau ta ci gaba da harbo makamanta masu linzami zuwa ƙasar Isra'ila, yanda ta harbo wasu manya-manyan makamai masu linzami inda suka yi raga-raga da wasu gine-gine a Tel Aviv, babban birnin ƙasar ta Isra'ila, da kuma Haifa. Baya ga waɗannan hare-hare, a yanzu haka da ake magana, ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran yana shirye-shiryen tafiya ƙasar Rasha domin wata tattaunawa ta musamman bayan Allah wadai da abin da ƙasar ta Amurka ta yi na kai musu hare-hare, inda yake cewa a wannan jawaban nasa.
زیرا ایران در این باره مذاکراتی را آغاز کرده بود و زمانی که این اما اسرائیل این مذاکرات
Kowa ya san mun bi hanyoyin diflomasiyya, amma Amurka da Yahudawa sun kai hare-hare kan Iran da kuma jama'arta. Za mu bi duk hanyoyin da suka kamata wajen mayar da martani. Ba daidai ba ne a nemi ƙasar Iran ta ci gaba ta koma tattaunawa da na diflomasiyya, domin ƙasar Amurka ta riga ta ruguza hakan. A yanzu kan magana ta riga ta ƙare, babu wani hulɗar diflomasiyya da ya riga ya rage tunda ƙasar Amurka da Isra'ila suka kai mana hari cibiyoyin nukiliyar mu. Amurka ba ta wani buƙatan wani abu shi diflomasiyya, izza, jiji da kai da kuma karya dokokin ƙasa da ƙasa shine abin da ke gabanta. Zan tafi Moscow domin ganawa da Putin. Rasha abokiyar ƙasar Iran ce.
ژنو، اما این بار امریکا تصمیم گرفتند مذاکرات را از بین ببرند، نابود کنند.